In ban faɗa ba, duk lokacin da na zo na san ji zuciya na yana cindun katolom, cindun katolom, na ce sai na cumma da wannan magana. Saboda me? Wata mata ta zo ta mayar da martani ma Yahaya Jingir, ta reply mashi duk maganganun da yana ta yi. Gaskiya mu ba mu taɓa mu yadda wani ya tashi ya rena shugaban wani addini ba, ba ma so, bai da kyau. Amma kai Sheikh Yahaya Jingir, kai kana matsayin baba, kai kana matsayin shugaba na gaba a cikin addinin Musulunci, kai ka tashi ka sa kanka a cikin siyasa, kai ka cusa kanka a cikin siyasa. To kai kana ganin 'yan siyasa za su barka ne? Kai kana je ka bi inda ka je ka shiga cikin aladu, dole ne za su kwaba. Na zo na sai na gan su mutanen shugaban addinai na Musulunci suna ta mouth, suna ta mayar, suna ta maganganu akan wannan matan baya karewa. To bari in gaya muku, ya kamata ku fara magana ma Sheikh Jingir ne. Sheikh Jingir, kai kana matsayin imam, kai kana matsayin malam, sai ka je ka shiga cikin siyasa. To ka shiga cikin dotti, dole za kwaba ka. Bari in gaya maka, kai Sheikh Jingir, kai malam ne, kuma sai ka je ka shiga cikin siyasa. To a wannan lokacin ba ka riga ka bar matsayin malam. Ko kai pasto, a dan ka je ka shiga cikin siyasa, ka riga ka bar matsayin pasto, za kwaba ka. To wannan bari gaya maka, yaki ne tsakanin APC da PDP. Wallahi ba magana addini bane. Sheikh Yahaya Jingir, kana aiki ma APC. Wannan matan tana aiki ma gida-gida PDP. Period. Ku kuna aiki dukkan maganar siyasa ne. Sheikh Jingir, kai dan siyasa ne, matan can ita dan siyasa, ta mayar maka da martani. Idan Sheikh Jingir ya zo na da wa'azin shan masallaci, wannan matan za ta bi shi ne? Babu. Ka zo ka cimma da cikin siyasa, to an mayar maka, yanzu kuma yana da zafi. Zafi nan me? Babu, babu. Malam, pastor, ku yi wa'azin ku, ku bar